Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Zuwa yanzu Ruqayyat Kiki an zama manyan 'yan mata. Shekarunta za su kai 17 da watanni 9. A bana ne ta kammala karatun sakandare. Can na hango ta cikin shiga ta alfarma ta 'ya'yan gayu, amma kuma wadda ba ta nuna tsiraici a tare da ita, irin dai shiga ta yaran musulman Yarabawa. Rashin saka lullubi ko a kafaɗa baya nuna ita ɗin ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce. Cikin wani hamshakin supermarket take shawagi. Kowane leƙa kwandon da Kiki take sayayya a ciki, sai na ga cewa kanta take zaɓar wa brazier da panties da kuma undies da kuma nighties 'yan ubansu. Kasancewar a gobe ne za ta koma hutu na farko gida Ilorin. Tun bayan zuwanta wannan course ɗin da take a Los Angeles, sai wani tunani ne ya faɗo mata. Kasancewar ko me take yi, Uncle AK baya barin ranta. Me zai hana ta yi wa kawun nata gudunmawa da su shi ma idan aurensa ya tashi sai ya baiwa matarsa? Saboda idanunta nighties ɗin nan da kuma undies ɗin duka a unique, ga su da kyawu da kuma tsada. Kiki na nan 'yar lukuta haka 'yar duma-duma kamar Blorus, doguwa ce mai garin jiki kamar na mahaifiyarta ta yau. Da 'yan yatsunta da suka sha adon bangles da zobunan zinare, ta latsa tsadaddiyar wayar hannunta wadda Uncle AK ɗin ne ya mallaka mata. Yadda ke kiran Prince Kayin dai kenan dama Uncle AK. A ranar da ya zo bikin graduation ɗinta na sakandare da ke jihar Lagos, alkawari ne da ya daɗe da yi mata cewa sai ta kammala secondary school da kyakkyawan sakamako sannan zai mallaka mata wayar hannu. Kuma a ranar ya samu ya cika shi, musamman kasancewar Kiki ta yi ƙoƙari sosai a jarrabawarsu. Yana kwance cikin sofa a tsakiyar babban birnin ƙasar Argentina. A jiya ya zo ƙasar daga Qatar wani babban tournament. Dawowarsa kenan a matuƙar gajiye, ko polo helmet ɗinsa da ke kansa bai cire ba, haka ma takalman da ke ƙafafunsa bai cire su ba, da dai komai da ke jikinsa ya faɗa kan sofa bed ɗin. Yana matuƙar son zuwan su ne a satin nan kafin lokacin tafiyar ta aikin hajjin bana yayi, dan ya jima bai je ba. Idan har kuwa ya irin wannan jimawar bai je gida irin haka ba, Nena kan tarkato kan ƙannansa Princess Fatima da Princess Firdausi da 'ya'yansa Hakim da Kiki su zo su yi masa sati. Daidai lokacin yana tunanin miƙewa don wucewa bedroom ɗinsa ya yi sallah ko ya samu ya yi barci sosai ya huta gajiya. Dan rabansa da bacci tun daren shekaran jiya, wato kafin su fara wannan tournament ɗin da ya kawo shi. Wayar 'yan rigimar sa Kiki ce ta shigo masa, da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗaga, idanunsa a limshe saboda gajiya. Amsawar kawai ya yi cikin disashewar murya ba tare da ya ce mata komai ba. Uncle AK, size nawa zan ɗaukar mata na backward da frontward? Abdulrashid ya yunkura ya miƙe zaune cikin yamutsa fuska ya ce, Kiki, where are you now? Wani irin banzan abu kike gaya min? Kiki ta rangwadar da kai gefe irin na yaran da ke jin duniya akan tafin hannunsu ta ce, Uncle AK, lefe zan fara haɗa maka in duba wata haɗaɗɗiyar baby haka a nan ajinmu in yi mata tallanka. Uncle, na gaji da ganin ka kai kai kaɗai a gida. Na gaji da ganin ka a cikin dawakai ba cikin 'ya'yanka ba. Idanun Abdulrashid suka ɗan buɗe kaɗan dan mamaki, har an kawo wannan lokacin da 'yar cikin sama ta damu da rayuwarsa har haka. Da ƙyar ya iya haɗiye yawu ya ce, Kiki, are you alright? Ko kin fara shaye-shayen zamani ne? Allah ya sani ban sha komai ba. Mamana ta hana ni sauraron samari saboda kai. Ina dalili? Akwai boyfriend ɗina da nake matuƙar so. Mama ta hana ni ko magana da shi wai sai kayi aure. Ran nan fa mama cewa ta yi wai bana jin kunya in shige gidan miji in barka a zaure. Kiki ta ƙarasa har da ƙirƙiro ajiyar zuciyar damuwa. Yadda take maganar kaɗai zaka san bilhaƙi take yin ta cikin gaɓinta. Wata ajiyar zuciya ce ta saba cewa Prince shi kansa ba zai tuna rabansa da yin irin ta ba. Idan ba yana magana da Kiki ba baya tuna yawan shekarunsa. Ita kaɗai ke iya saka shi dariya a kowane lokaci ko da bai shirya ba. Yace, idan na fahimce ki daidai Kiki, kina so in yi aure ne dan a baki dama ke ma ki yi aure ko? Kiki ta sa hannu ɗaya ta rufe ido ɗaya tana dariya don kunya, kamar Abdulrashid ɗin na ganin ta. Shi kuwa kallon mamaki yake wa kan wayarsa. Har yaushe 'yar cikinsa Kikin da yake sakawa diaper ta girma haka? Yace, alright, ni na tsufa da aure, zan wa Tayo magana kada ta ƙara faɗin haka a gare ki, ta baiwa mai ƙaunar ki dama ya iso gida. Har kayan ɗakin ki na gama haɗawa, suna nan kulle a gidana na Qatar, kuma ni zaki fara kawo boyfriend ɗin naki kafin kowa, sai na yi na'am da shi zaki kai shi ga daɗin ki. Yaya sunan shi? Dan farin ciki Kiki kamar bakinta ya yage dan murmushi ta ce, ka sani ina son ka ko Uncle AK, na yi alƙawarin ba zan taɓa sauraron saurayi ba sai ka yi aure. Sunansa Abdul Nasir Oluwatosin.
A kwance Prince yake, amma bai san yaushe ya tashi zaune ba, ya riƙe wayar hannunsa sosai ya ce, "Tosin Abdul Nasir, footballer?" Kiki ta gyaɗa kai tana jin kunya, kamar Uncle AK yana kallon idanta. Shi kuma ya ce, "Kiki, iyayenmu ba za su taɓa bari ki auri footballer ba sai ɗan sarauta. Ni na san iyayenmu sarai, ki cire ni a gefe kan batun aure. Maybe uncle ɗinki ba shi da ƙaddarar yin aure a rayuwarsa, amma akwai mata fala a aljanna, kin sani ko Kiki, they are called hurul ain. Wa ya sani ko mata na huɗu suna can a cikin su. Don haka ki daina damun kanki a kaina, kin ji? If you really truly love this guy, I will stand by you, Kiki. Abdul Nasir, what a football celebrity. Me ya haɗa ki da ɗan ƙwallo? A ina kuka haɗu da shi?" Kiki ta labarta masa haɗuwarta da Abdul Nasir. Sun je kallon wasan ƙwallo ne a California ita da ƙawarta Badriya. Ya ce, "Amma Kiki, ban hana ki bin ƙawaye yawo ba, ban ce daga makaranta sai makaranta ba, wato har kallon bal kike zuwa ko Kiki?" Ka yi haƙuri Uncle AK, wallahi babu inda nake zuwa banda shopping. Ranar ma Badriya ce ta matsa wai mu je don ta ga Abdul Nasir a fili. Tana matuƙar son wasansa. Na gaya mata ka hana ni zuwa ko ina. Ta ce daga ranar ba za su ƙara zuwa yin wasa Los Angeles ba. Kuma ba ta so ta yi missing ganin ɗan ƙwallon da take so a fili. Sai na yarda muka je, tun a ranar kuma ya nuna ƙaunarsa gare ni muke waya. Ban taɓa gaya wa kowa ba sai mama. Shine ta bani waccan amsar da cewa ba zan taɓa sauraron kowa ba sai kayi aure. Abdulrashid ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Kiki, ba ni lambar yaron kuma ki bar ni da Taiwo." Kiki ta dage ita fa bata so ita ma, idan Abdulrashid na so ta yi aure ko ta saurari masu santa to ya bar ta ta haɗa masa lefe. Dariya yake yi a yanzu sosai ya ce, "Kiki, daga haɗa lefen sai me? Na baki dama ki yi ta yi. Kuɗi ne da ke ko? Ki sayi komai kike so ki saya, ki yi ta tara wa gaibu, amma ba da kuɗi na ba, domin ni bana cikin sharmanki. Yo dama uncle ai ban ce ka turo min sisin kwaban ka ba, zai zama cewa tawa gudunmawar kenan ta aurenka, saya maka akwatin undies da night wears ɗinta. Kawai cewa na yi ka gaya min size ɗin matarka." Kan Abdulrashid ya shiga duhu da sharman Kiki, ya ce, "Menene kuma front and back?" Kiki ta hau dariyar shakiyanci saboda yadda Uncle Prince ya yi maganar cikin yamutsa fuska, dole ya baka dariya. Ta ce, "Brazier da panty ɗinta nake nufi, gani gaban wasu masu azabar kyau, amma ban san size ɗinta ba." Da ƙarfi Prince ya ce, "Kiki, idan na kama ki ko?" Sai ta yi maza ta kashe wayar don kamar zai fasa mata kunnenta da ihu. Ita ma ta san da a kusa suke. Yau ko Taiwo bata isa kwatarta a hannun uncle ɗin nata ba idan ya murɗe kunnenta. Ya kashe wayarsa yana faɗin, "Oh my God, Kiki fa ta girma har ta fara raina shi dan ya mai da kansa abokinta ko?" Ya koma yake shingida, amma barcin da yake so yayi sai ya ki zuwa samsam, sai juyi yake yi gefe da gefe akan sofa bed ɗin. Maganar Kiki ta jefa shi cikin wani yanayi da begen yayi aure dan ya san yana missing wata rayuwa da bai taɓa shiga ba har shekarun girma suka riske shi. Sai kuma ɓacin rai ya biyo baya da wani tsohon tunani ya girma masa. A can bayan shekaru masu dama da suka gabata ya taɓa saya wa Hasina brazier da panties da hannunsa, ita ce da bakinta ma ta gaya masa size ɗin ya ce ya sayo mata. A lokacin ne ma ya taɓa sanin wani abu wai brazier. Da wannan tunanin da na kaɗaicin rayuwarsa wadda bai nemi komai ya rasa a cikinta ba sai macen aure kaɗai. Alhali yana da tabbacin cikakkiyar lafiya ta kowane ɗan adam a tattare da shi. Idan ko by now ya rasa mazantakarsa ne duk ba abin mamaki ba ne. Wataƙila yawan shekarunsa ya sa ya rasa feeling na manhood ɗin ma gaba ɗaya. Har gashi ‘yar da ya haifa ta isa aure. Da wannan tunanin mara daɗi ko mai sosa zuciya barci mai nauyi awon gaba da shi. Yana faɗa wa ransa da zuciyarsa cikin barcin da ya ɗebe shi mara daɗi mai wani irin nauyi. Hatta matan aljanna idan aka bashi zai ce baya so, ko kuwa ya ce ya yafe. He is not destined to experience that kind of life. Prince Abdulrashid Idris Akanni yana wannan baccin mara daɗi ya yarda ciki akan sofa bed irin kwanciyar da bai san ma yayi ba. Dan tun suna ƙanana Nena ke gaya musu ba ta da kyau ga musulunci. Mafarkai barkatai masu alaƙa da aure da 'ya'ya na ratsawa ta cikin barcin nasa mara daɗi. Daidai lokacin da mai bin mahaifinsa a haihuwa ya miƙa wa Malam Barau Hamza madaurin auren Aisha Siddiƙa, wato wan mahaifinta, sadakin auren Abdulrashid dan kwaladen kwalan sarƙoƙin zinare ne. Aka ɗaura auren nan da nan bisa tsari da koyarwa irin na addinin musulunci. Bayan an shafa Fatiha, shaidu kuma sun shaida, masarautar Gombe da ta Ilorin da dangin uwa da na uban Siddiƙa duk sun shaida.
Domin kowanne ɓangare ya ba da wakilai da suka shaida. Na aka fara musabaha tsakanin iyayen waɗanda suka kasance Yarabawa da Fulani daga kowane ɓangare na farin ciki bayan kammala ɗaurin auren mai albarka. Abin da zai baka mamaki shine ko a kafar sadarwa ɗaya ba a sanar da wannan ɗaurin aure na Prince ba. Wannan kuma ya faru ne bisa umarnin Emir. Daga nan aka wuce fadar uban ƙasar Gombe inda za a yi reception na bayan ɗaurin aure tsakanin dangin Siddiƙa maza da dangin Nene da kuma Akannis da kenan har a lokacin. Sun kwashe akalla sati guda kenan a garin Gombe suna gudanar da komai cikin nutsuwa har alƙawarin Allah ya tabbata a yau Juma'a 1 ga watan Rabi'u Thani da Siddiƙa ta tabbata matar Abdulrashid Akanni. An ɗaura, Dadi ya gaya wa Nene fuskar sa fal murmushi kamar tana kallon sa, ya ƙara da cewa sai ki ɗauko ta ki dawo da ita Gombe. Kin kama musu ya kin riƙe daga zuwa asibiti, at least ta yi sallama da iyayenta ko in ya so sai su kawo ta da kansu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abinda Nene ke maimaitawa a fili kenan. Nene ta shigo ɗakin Siddiƙa da wani irin annuri a kyakkyawar fuskar ta, irin wanda Siddiƙa ko wani ɗan adam ko ‘'ya'yanta ma babu wanda ya taɓa gani a tattare da ita. Zuwa yanzu alamu na raunin ciwo sun daɗe da bayyana a tare da ita, tana dai daurewa ne kawai, tana kuma ƙarfafa jikinta da son a yi biki a gama lafiya kafin ta tafi Morocco a yi mata surgery. Sai ta tadda Siddiƙa tana harhaɗa kayanta a trolley ɗinta hajaran majaran. Fuskar nan tata fal damuwa da ce da zuci. Siddiƙan Nene, yaya aka yi? Kayan menene haka ake daddannawa a cikin jaka babu ninki? Ko mun yi miki laifi ne za a yi mana ƙaura? Cikin damuwa Aisha Siddiƙa ta ɗago ta dubi Nene ta ce, gida nake so zan tafi, ba ku yi min komai ba Nene sai alkhairi. Na duba date ne a kalanda, na ga gobe za a koma makaranta, shi yasa nake ta haɗa kayana. Kin ga har na cinye hutuna a nan, ban wa umma na ko kaɗan ba. Nene ta ƙaraso cikin ɗakin ta dafa kanta cikin tausayi da wata sabuwar ƙaunarta, ta ce babu laifi Siddiƙa, mun yi waya da umman naki ma, ta ce goben dama za ki koma saboda makaranta. Siddiƙa ta hau murna. Allah ne ba tsokana ta kike yi ba goben zan koma Gombe. Sai ga Siddiƙa tana fara'a tana dariya kamar ba ita ce yanzu nan cikin damuwa da ta same ta a ciki ba. Nene ta ce irin wannan mood swing haka Aisha, ai sai ki sa in yi tunanin mu ɗin ba kya jin daɗin zama da mu ne, ko ni da ahalina ba ma kyautata miki ne. Siddiƙa ta rufe ido tana jin kunya, sai ta ƙara faɗaɗa fara'arta tana faɗin a'a Nene ba haka ba ne, na yi kewar umma na ne da yawa, kin san ban taɓa zuwa ko ina na kwana ba banda makaranta sai nan, ko gidan ƴan uwanmu na koma muka je da sallah bana yarda in kwana. A washigar ranar Nene da kanta ta mai da Aisha Gombe, kai tsaye suka zarce zuwa gidansu Aisha kafin ko ina. Nene bata ko jima ba ta sha kunun zaki da cincin da aka sauke ta da shi don ba su samu umman Siddiƙa a gida ba. Sun fita da Baba Yunusa sayayyar wasu daga kayan auren Siddiƙa, duk da kuwa da Emiya ya ce a gaya musu yarinya kaɗai za su ɗauka zuwa Ilorin. Sai ‘yan uwan umman tafal gidan ganin suna neman fallasawa a gabanta ta hanyar kiran Siddiƙa da amarya da ake ta yi, don haka suna gaisawa aka sauke kayan Siddiƙa. Nene da direban ta suka juya a gurguje zuwa gidan Sarkin Gombe. Suna tafi suna waya ita da Hajiya Zainab ɗin, inda Nene ta ce da ita a shirya amarya gobe gobe za su ɗauke ta su wuce Ilorin bisa umarnin mai martaba. Hajiya Zainab ta kawo uzurin cewa a ƙara musu kwanakin tarewa su gama shirinsu a nitse. Siddiƙa ta yi sallama da danginta su kuma samu su lallashe ta, sannan ta yi mata shirin auren da ya dace. Nene ta ce kada ki damu da wannan Zainaba, ni ma uwa ce, uwar kuma ta 'ya'ya mata, na san me kike nufi. Idan lokacin tarewar yayi zan yi wa Siddiƙa abin da ko su Murjanatu ban yi wa lokacin da zan aurar da su ba. Zuwa yanzu dai Ilorin za a isa da ita ga Emiya da dangin mahaifinsu. Kin gama mana alfarma ai tunda kin ba mu diya, gaskiya kun mana komai. Ku dai yi ƙoƙarin sanar da ita da lallashinta daga yau zuwa gobe. Daga haka suka yi sallama da Hajiya Zainab, ne da ita da driver kuma suka ƙarasa fadar Gombe. Umman Siddiƙa kuma ta gaya wa Malam Yunusa isowarsu bayan sun gama waya da Nene. Don haka a gurguje suka ƙarasa sayayyar abin da suke yi suka koma gida. Kukan Fetal tun daga sauran farko shi ya fara bakuntar kunnuwansu. Daidai lokacin da suka sawo kai tsakar gidan sai suka ji muryar addar Kumo, Sarkin Kankamba, wato kanwar Malam Yunusa magajiya da ta zo daga Kumo tana cewa da ita, shin wai laifi ne dan an kira ki da amarya? To ko kina nufin baki san an ɗaura auren ki ba ne jiya da ɗan sarkin Yarabawan Ilori yake ko Ibadan? Sun jika mana aiki, Umma ta faɗa cikin ɓacin rai, tana ƙarasawa cikin gidan da sauri har zanin na kuncewa. Siddiƙa na ganin shigowar ummanta ta hauja da baya a firgice, idan ta cikin na Umma tana tambaya, Umma Wai da gaske ne? Umma ta miƙa hannu za ta riƙo ta sai ta goce. Ido fal hawaye ta ce, ki gaya min Umma na, da gaske suke yi? Wai an ɗaura min aure kuma ba da isa haka ba? Umma, wai da Bayarabe aka ɗaura auren, shi yasa kika kai ni gidan Yarabawa na zauna dama Umma. To makaranta ta kuma fa Umma, dan Allah kada ku yi min haka. Umma na isowa don ta riƙe Siddiƙa da ke kuka tana mazari, sai gani ta Aisha Siddiƙa ta faɗa a ƙasa ta mimmiƙe mata. Umma cewa take, ku bani inhaler. Addar Kumo na faɗin, ki nitsi Zainaba, ki gane wannan ba tashin asma ba ne, shiɗewa ce kawai. Malam Yunusa na ƙarasowa bai ce komai ba, sai kawai ya kinkimi Aisha a kafaɗarsa zuwa motarsa, sai asibitin da take da fayil wato FMC Gombe. A can gidan Sarkin Gombe kuma suna nan ummana abin nema ya samu. Shirin biki ya kace mai kayin da na'in bikin jikan da aka jima ana jiran zuwan ranar aurensa a zuri'ar su ne. Duk da Nena ta ce ba ta son biki saboda ba ta jin daɗin jikinta. Uban ƙasa amma ya ƙi amincewa, ya ce ta kwanta a ɗaki ta huta a bar su su yi abinsu. Abdulrashid ne dole su yi biki ko na kwana 3 ne, tunda dangin ubansa ma za su yi irin nasa a Ilorin. Yayin da can gidan su amarya hankula ba a kwance suke ba, suna asibiti tun faɗuwar Aisha Siddiƙa. Ko a lokacin Hajiya Zainab sun yi waya da Nene ta gaya mata ga a kori kurar kayan abinci nan an taho saukewa saboda bakin da suka zo biki. Komai na al'adar bikin gidan Sarkin Gombe an haɗo musu da shiran katakaf. Hajiya Zainab bata gaya mata Petal ɗin ma tana asibiti ba. Don haka hankalinta ya rabu gida biyu. Ko daga jin muryarta ta fahimci Nene ba ta da lafiya. Sai Hajiya Zainab ta roƙi alfarmar Nene tunda ita ma ba jin daɗi take ba akan cewa suna so a ɗaga ɗaukar amarya zuwa kwana 3 don a samu a sanar da ita ko me ake ciki a kuma samu a lallashe ta. Nene ta amince da hakan, inda ta sanar da ita matan 'yan uwan mijinta masu ɗaukar amarya za su zo daga Ilorin, za su haɗu da nata 'yan uwan su ɗauki amarya. Dr. Umar shine likitan asmar da Petal take gani tuntuni, shi suka samu nasarar gani a hannunsa Siddiƙa take, kuma yana kulawa da ita yadda ya dace, dan dama sun saba sosai shi da ita. Ya ce ba asma ce ta tashi ba, su ma dai kawai ta yi saboda firgici. Nan ya ce zai bata bed rest na kwana ɗaya, dan yana so ya yi counseling ɗinta tunda Hajiya Zainab ta gaya masa aure ne aka yi mata bagatatan. Ko da ta farfaɗo ma bin su umman take yi da ido, ta ɗauka asma ce ta kawo ta asibitin, ta manta shaf da abin da ya faru da ita. Duk yadda likitan ya iya lallashin Siddiƙa don ta gaya masa abin da ya firgita ta yau, Siddiƙa ta yi masa shiru, ta ce ya tambayi Umma don ita ta manta. Umma da ke gefe ta ce likita babu abin da aka yi mata, rigima ce kawai irin tata, daga dawarta bata ko mu ba, ta tsinci magana a wajen 'yan uwanta, shikenan fa ta faɗi ta sume min. Umma ta ƙara da cewa Petal ɗina, ai kin san daga ni har banki masu son farin cikin ki ne, ba ma son abin da zai ɗaga miki hankali. Sai a lokacin ne Siddiƙa ta tuno ainihin abin da ya faru da ita daga shigowarta gidansu daga Lagos. Da sauri Siddiƙa ta katse Umma, hawaye nan da nan ya cika idanuwanta. Ta ce Umma, kuna son farin ciki na shine kuma aka aura min Bayarabe da ban ma san da shi ba? Umma kin fi kowa sanin yadda bana son Yarabawa. Dr. Umar wanda mahaifiyarsa 'yar kabilar Yarabawa ce, bai san lokacin da ya kofala ya ce da Siddiƙa, shi Bayarabe ba mutum ba ne Aisha. Ta yi maza ta sunkuyar da kai ƙasa, hawaye ya zubo mata tace, amma ai ina da miji kuma ban gama makaranta ba. Abban Siddiƙa da Baba Barau tare suka shigo lokacin, suka ja kujera suka zauna ta gaban gadon Siddiƙa, aka ci gaba da lallashinta tare da su. Muryar abbanta abin tausayi ya ce, Aisha Indo Siddiƙa, to uban Isa haka ɗin ya ce ba za su aure ki ba tunda kina da cutar numfashi. Aisha ta zaro ido daga kwance. Baba Barau ya gyaɗa mata kai cikin tabbatarwa, ya ce to su kuma waɗanda kike wa ƙabilancin sanki suke yi da asmar taki, da dukkan zuciyarsu suka karɓe ki cikin zuri'arsu. Ubanki kin gan shi nan saboda ya faranta miki ya kuma fita haƙƙin ku, dan ya san kina son yaron nan shi ma yana son ki da gaske. Sai da yayi tattaki ya isa ga mahaifin Ishaqa, amma bawan Allah nan ya wulaƙanta mu, dan haka ya rage naki ki nema wa kanki mutunci, ki je inda ake son ki ko kuma ki tsaya sharman banza inda ba a yi da ke saboda lalurar ki. Hajiya Safa uwa ce da kowane ɗa zai so ta a matsayin uwarsa, ke ya kamata ki ba da wannan shaidar. Ko waɗanne iyaye za su so haɗa zuri'a da ita saboda karamcinta da girmama ɗan adam ɗin da take yi da tawali'u. Ai dai kin ɗan zauna da su zuwa yanzu ya ci a ce kin san ko su wane ne su. In na ƙara jin kalmar Bayarabe ta fito a bakinki, wallahi sai na kumbura miki shi, dan dama yayi miki kaɗan. Haka suka taru duka har da likita Umar suna tausarta. Likita ya ce Aisha, ki bi zaɓin mahaifinki, ni na gaya miki insha Allahu ba za ki nadama ba. A cikin biyayyar iyaye babu nadama, kin ji yarinyar kirki, am a Yoruba man.
Ni Bayarabe ne by maternal tribe, ina tabbatar miki mun iya riƙon aure, mun iya tattalin matanmu da girmama su. Umma ta ce, wallahi tallahi ba mu miki zaɓen tumun dare ba, duk da ban san shi ba, ban kuma gan shi ba ko a hoto. Zuri'ar Hajiyar Legas ba wai Yarabawa ba, wallahi ko Inyamurai ne zan ba su ke albarkacinta da kuma addu'ar da na ji tana yi a filin Arfa, tunda dai kalmar shahada ta haɗa mu baki ɗaya. Ni ban san ina kika koyo wannan ƙabilancin naki ba Siddiƙa, ni dai baki taɓa jin na ce wani da ba Bahaushe ba ko Bafullace daban yake da sauran mutane ba. Ko ta ina dai sun rufa a kanta ba sa ko bari ta ce ufan, wannan ya koro nasa wannan ya cafe. Baba Barau ya fi kowa ɗaukar zafi, shi baya haɗawa da lallashin ma, cewa yake idan ta ƙara faɗin kalmar Yarabawa ko Bayarabe yanzu nan zai kukkumbura mata baki. Malam Yunusa shi ke lallashinta, yana gaya mata ƙaddarar kenan da ta haɗo Hajiya Zainaba da Hajiya Safa a aikin hajji, wato ƙaddarar aure a tsakanin 'ya'yansu. Ƙaddara mai kyau wadda aka ƙulla ta a gaban Ubangiji a ɗakin Allah akan dutsen Arfa mai alfarma. Domin Umma ta gaya musu addu'ar da ta ji Hajiya Safa na yi akan dutsen Arfa, ta ce tun a lokacin ta faɗa a ranta, baiwar Allah ina ma zai amince da fetal ɗina, ko babu komai addu'ar ta da tsarkin zuciya ta yi ta. Kuma ita Hajiyar Lagos ɗin sai ta riga ni furtawa kafin ni in furtanawa. Ina gaya miki cewa ban gan shi ba, ban kuma taɓa ganin sa ba ko a hoto, sannan ban taɓa jin muryarsa ba, amma shi na zaɓa miki a matsayin miji Fetal. Aisha ta sanya kuka tana cewa Umma karatu na, Umma makaranta tafa, shikenan ba zan gama aji shidan ba. Malam Yusuf ya ce Aishatu, ni malamin makaranta ne, kin fi kowa sani, na san muhimmancin ilimin ɗiya mace, ko ba na raye ba zan bari ya aurar da ki a inda za a tauye ki ta fannin ilimi ba. Ki bari ki samu lafiya, ki bar wa Allah komai, shine zai yi miki komai. Kin ji ko Siddiƙa? Mu sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.